نعم. قال المؤلف رحمه الله: وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم حمد الله وأثنى عليه وقال: لكني أنا أصلي وأنام وأصوم وأفطر وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. متفق عليه. Wani hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Anas ya rawaito shi radiyallahu anhu, Anas bin Malik yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hamidallah, ya gode wa Allah, wa asna alaihi, ya yabi Allah, wa qala, ya ce, lakinni ana usalli, sai dai ni ina yin sallah a wani shashi na dare, wa ana, sai kuma mu bacci a wani sashi na dare, wa asum, ni ina yin azumi a wasu ba'azin ranaku, wa ufdir, sannan ina shan ruwa a wasu ba'azin ranaku, wa atazawwaju nisa, kuma na yi aure, ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce famar ragiba an sunnati, duk wanda yake kyamar sunna ta, falaisa minni, baya daga gare ni. Muttafaqun alayhi. Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Wani hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faru ne sakamakon zuwan wasu daga cikin sahabbai gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suke tambaya yaya ibadar Annabi take. Sai a gaya musu, ai ga yadda Annabi yake, yana tsayawa dare, ya azumi, ya yi kaza. Da suka ji an faɗi irin ƙoƙari da ijtihadi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce to kuma shi yana haka bayan an riga an gafarta masa, amma yake irin wannan ibadar? Sai ɗaya daga cikin su ya ce to in dai abun haka ne, ni kam na wajabta wa kaina ba zan ƙara bacci da daddare ba, kullum kwana sallah, ba zan ƙara bacci da daddare ba. Ɗaya kuma yake cewa ni ko abin da zan lazabta wa kaina shine ba zan ƙara cin abinci da rana ba, kullum azumi zan rinka. Ɗaya ya ce a aini kuwa abin da zan wajabta wa kaina ba zan yi aure ba, zan zauna ni kaɗai in ta ibada, ina bauta wa Allah, ina kaza da sauransu. Ina fata an gane. Sai wannan maganganun da suka faɗa sai suka dawo kunnen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san Annabi al'adarsa, matsala tana faruwa sai ya tara sahabbai, ce kowa ya zo a shiga cikin masallaci. Sai Annabi ya miƙe, ya innal hamdalillah, ya yabi Allah subhanahu wataala, ya yabi Allah, ya yi kaza, ya je khutbatul haja wacce ya saba yi in zai yi magana. Sai ya fara magana: antum taquluna kaza wa kaza, ku ne kuke cewa kaza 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 da sauransu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara faɗin wannan hadisi, ya ce ni ina yin sallah kuma ina yin bacci. Ina fata an gane. Kai da kace ka daina bacci, to na fi ka tsoron Allah, na fi ka kwaɗayin rahamar Allah, kuma ina ibada, ina yin bacci. Bal ma Ubangiji ta ce da ni qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila, in ka ga dama kuma aw zid alayhi warattil qur'ana tartila. Ina fata an gane. Haka ya ce ka tsaya wa dare sai ɗan kaɗan daga cikin dare, sai ka ware, sai ka yi bacci. In ka ga dama raba shi biyu, ya zama biyu ka raba daren daidai, rabi ka yi ibada, rabi ka tashi ka yi bacci a cikinsa. Ina fata an gane. Ko kuma me awin qus minhu qalila, ko kuma ka ɗan rage ma daga rabin daren. In ka raba shi biyu sai ka ɗan rage ɗaya ka ƙara wa baccin, ko ka ɗan rage ɗaya ka ƙara wa ibada, ragowar ka san kuma sai a yi ɗaya abu. Ina fata an gane. Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma a zalika, amma yana yin bacci kuma yana tsayuwar dare. Ashe kenan baya daga cikin sunna mutum ya ce zai zauna bai bacci ba dole lai, bai yi sunna ba. Menene sunna? Shine mutum yayi bacci yayi ibada, yayi bacci yayi ibada. Ina fata an gane karatu. Allah subhanahu wataala bai dora mutum ya shaddada wa kansa ba ko ya wani abu da zai takura kansa. Kai iyayen da zaka iya, kai iyayen da zaka iya. Ina fata an gane. Wata rana Annabi ya ga wani yana ibada a masallaci, ba zan iya haka to abun ba, ko ya daura kafarsa da menene, ko ya yi mai. Annabi ya ce a khudhu min al-a'mali ma tudiqun, malam kai aiki Daidai yadda za ka iya. Allah ba zai kosa ba har sai kai ka kosa. Ina fata an gane karatu. Kar ka zo kai ta ibada, kana sallah, kana ta kaza, a yi daidai yadda za ka iya. Ragowar lokacin a kwanta a yi bacci. Haka Annabi ya gaya wannan. Sai ya ce wa asumu wa aftir, sannan ina yin azumi kuma ina sha. Annabi ya ce la siyama afdala min siyami akhi Dawud, babu azumin da ya fi azumin ɗan uwana Dawud mai falala. Ya ce yana yin azumi yau ya sha gobe, saboda haka babu azumin da ya yi wannan. Sannan akwai hadisin da ya ce la siyam ko la sauma liman sama daha, babu azumi ga wanda ya azumce rayuwarsa gaba ɗaya, ba shi da lada. Ce tun da aka haife ka ko tun da ka balaga ka ɗauki azumi baka sauke ba sai ranar da ka mutu, to baka da lada. Ina fata an gane karatu, saboda Allah ba ya ɗora ba ne don a takura mana ko don a kallafa mana, a'a, an yi ne domin mu yi nishaɗi, mu bauta wa Allah, mu yi kaza a haka haka Allah subhanahu wataala ya ɗora mana. Ina fata an gane karatu. Saboda haka bai kamata a ce mutum ya ce kullum azumi zai yi, kullum kaza zai rinka yi. Wannan baya daga cikin karantarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A yi ɗauki iya daidai yadda za ka iya, ɗauki iya daidai yadda za ka iya, shi ne karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kamantawa. An gane ko? Na gaba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi kuma ina yin aure. Ina fata an gane, ina yin aure. Saboda haka Annabi ya yi aure. Malam Abba ba da Annabi ya yi aure sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Saboda haka idan mutum ya zo ya ce shi ba zai yi aure ba saboda ya bauta wa Allah ne, ko saboda menene, ko saboda kaza da sauransu, to sai a ce ne ya saba wa sunna, ya saba wa sunna. Inda babba ka kunna gwamnati nan gaba ɗaya to za su yi domin yanzu abu ne suka gane cewa ko ba haka ba ne. Yau za su ɗan fi sauƙi wa da sai su cancanta, su je can, su je can, su je can, kowa ya samu ƙasarsa. Allah shi samu dace. Yau, Allah shi samu dace. An gane, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce me ya yi aure sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan baya daga cikin sunna mutum ya ce zai ƙi yin aure, saboda akwai aya da Ubangiji subhanahu wataala yake cewa menene? Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun. Ina fata an gane. Kenan mutum ya yi aure, ya zauna da mata da 'ya'ya, a jarabce ka da su, a kankare maka zunubi, shi ma matsayi ne a gurin Allah subhanahu wataala. Dole wata ran mata ta fitine ka, wata ran ɗanka ya fitine ka, wata ran kaza ya fitine ka, sai ka ji ba daɗi, sai a kankare maka zunubi. To wannan ma ibada ne, shi ma lada ne a gurin Allah subhanahu wataala. Ina fata an gane. In ya zama mutum bai da aure, bai da kaza, ba zai samu wannan ba. Me yasa aka ce idan shugaba ya adalci zai shiga aljanna, zai shiga inuwar Allah ranar da babu inuwa? Ai saboda ya fi kowa shan wahala. Yau a fitine ka da wani, gobe a fitine ka da wani, jibi kai fama da kaza, haka haka da sauransu. Saboda haka ashe kenan yin hakan alkhairi ba sharri ba ne tattare da mutum. Haka idan ya yi haƙuri, insha Allah zai samu ladansa a gurin Allah subhanahu wataala. Sai Annabi ya ce fa man ragiba an sunnati. Ina fata an gane, duk wanda baya kwaɗayin sunnata. Ina fata an gane, wannan shi ma'ana mai kyamar sunnata. A nan gurin da an kawo kalmar fi, kamar ragiba fi sunnati, to da ana cewa wanda yake son sunnata, wanda yake kwaɗayin sunna. Amma saka kalmar an ko harafin an shi ya nuna cewa kyama ake nufi. Saboda haka Annabi ya ce duk wanda yake kyamar sunnansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ne baya da gare, babu ni babu shi. Kenan idan mutum ya ƙi aure yana mai kyamar aure din, to wannan shi ne wanda za masa hukuncin babu shi ba Annabi, saboda ya ƙi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan mutum bai yi aure ba saboda rashin iko ko wani abu nasa na daban, wannan ba zai sanya shi cikin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu shi babu shi ba. Ina fata an gane karatu. Saboda an samu malamai wajen guda 40 wanda ba su yi aure ba a rayuwarsu, ilimi ya shagaltar da su. Su ne ake musu take da ulama'ul huzzaz, gwagwaran malamai wanda har suka koma ga Allah subhanahu wataala ba su yi aure ba. Karatu Da ilimi da kaza da waye shi ya shigar da su, ba dan suna kyama auren ba, ba dan suna jin cewa kuma auren ba shi ya fi ba. Haka nan dai ba shakka babu abin da ya fi ga mutum ɗan adam lafiyayye sama da ya aure. Ba shi da sama da wani. Shine zamansa lafiya, shine samun nutsuwarsa, shine kuma kwanciyar hankalinsa. Ina fata an gane. Amma daga zarar ya kauce wannan, to lalle za a iya samun matsala. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba', aka fara da kuma. Ina fata an gane. Ku aure abin da za ku iya daga mata biyu biyu. Haka ya halatta mutum ya shigo da guda biyu lokaci guda, amarya da uwar gida a tare, ya halatta, ba laifi ba, ya yi abin da yake na daidai, musamman a irin wannan lokacin, ko ba haka ba ne, wanda matan sun yawa sosai, mata sun yawa, har an kai matakin da mace idan za ta yi aure ba ta zaɓi. Ai daga zarar Allah ya taimaka kin samu, duk yadda yake kawai a je. Mata suna cewa da babban budurwa gara karamar bazawara. Allah ya kiyaye, ba gaskiya ba ne. Ina fata duk ba sauƙi a ciki. Allah ya kiyaye. Gara da ba budurwa kamar biya ce, amma bazawara ko Allah ya kiyaye. Kamewa a kun budurwa ya fi sauƙi sama da kamewa kun bazawara. Ina fata an gane. To haka su ne suke ganin kawai ta tafi ta tafi a samu a huta. Allah ya samu dace. To kun ga kenan lalle addinin musulunci addini ne mai sauƙi, baya son shaddada, baya son kuntatawa kai. A'a, duk abin da za ka yi, ka yi shi cikin nishadi, ka yi shi cikin baka takura kanka ba, kai kuma baka tauye kanka ka koma cikin yan koma baya ba. Ina fata an gane karatu. Wannan shine abin da musulunci yake. Sannan ba a so mutum ya haramta wa kansa abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta masa na ni'ima. In ka mu'amalance shi daidai bakin gwargwado, ba tare da israfi ba, ba tare da wuce gona da iri ba. Ina fata an gane. In mutum ya yi wannan, to sai ga ya ƙara wa kansa lada mai yawan gaske. Sai ya ƙara wa kansa lada ba ɗan kaɗan ba. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba, wa anhu qala, Anas kenan ko? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama ya'muruna bil ba'ati wa yanha 'anit tabattuli nahyan shadidan wa yaqul tazawwaju al-walud al-waduda muqasirun bikum al-anbiya yawm al-qiyamah. Huwa wata ruwayar fa inni muqasirun bikum al-umam. Wannan hadisin Imam Ahmad ya rawaito shi. Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahih, yana da shahid wanda isnadin ya tike zuwa gawa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Hibban aidan min hadisi Ma'qil bin Yasar. Wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muruna bil ba'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana umartar mu da cewa kada wanda ya aure sai ya sami. Lalle duk yadda za a je a dawo, yi ƙoƙari ka samu dama, ka samu wa da kanka dama. Kar ka zo ka yi aure kana hamma, kana buɗe baki, amarya tana kaza, kana guduwa daga sallar asuba. Ka fita asuba ba za ka dawo ba sai ta yi bacci saboda ba bayani. Kaga ba wanda ya je ya ɗauko maka wannan, ba wanda ya sa ka haka. Ka yi haƙuri har zuwa lokacin da Ubangiji zai azurta ka, ya wadata ka, ya yi kaza da sauransu. Ina fata an gane. Domin ɗaukar nauyi ta fuskar ka ciyar, ka shayar, ka tufatar, shi ya fi komai wahala a aure. Duk ragowar janiban kakan iya wakiltawa a maka, amma wannan janibin ka ba a wakiltawa. Ina fata an gane. Ilimi za ka iya neman makaranta ka sa ta ta je ta yi makaranta, shi kenan haƙƙin ya sauka daga kanka ya koma makaranta. Rashin lafiya za ka iya nema mata likita ya ba ta magani ya mata kaza, shi kenan abun ya sauka daga kanka ya koma ainihin hannun likita. Amma tufatarwa, ciyarwa, kaza, wannan dole kai ne za ka yi. Babu likitan ciyarwa za ka ce za ka je ka sa ya ciyar da ita ko ya kaza. Dole kai ne za ka zo ka kula da ita, ka yi kaza da sauransu. Ka wajibi ne ka tsare mata mutuncinta, ka tsare mata duk abin da shari'a ta sanya ta wajabta ka tsare. A matsayinka na shugabanta wajibi ne ka tsare ta. Saboda haka manzo Allah yana umartar mu da cewa lalle kowa kar ya aure sai ya sami iko. Wanda bai da iko ya yi haƙuri har zuwa lokaci, ya haƙuri har zuwa lokacin da Allah ya azurta shi. Wa yanhana anit tabattul, sannan annabi yana hana mu gabarin aure, ma'ana gwauranta, mutum ya ji cewa shi ba zai yi aure ba. Shi yasa ake cewa da matan da ba su yi aure ba batul, ita ce wacce ta yanke gabarin aure. Ina fata an gane. Saboda haka annabi ya hana mutum ya yanke Gabarin aure, ce shi yanzu ba zai aure ba. Gashi kuma mutum lafiyayye, yana jin sha'awar, yana komai, sai dai ta zazzare ido, yana kaza, yana shi yanzu ba zai aure ba, ba zai kaza ba, zai kaza ba. Wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, kar ka haramta wa kanka abin da Ubangiji subhanahu wataala ya halatta maka na halatta, kar ka haramta wa kanka. Sannan ya ce nahayan shadida, hani mai tsanani. Kenan mutum, annabi zai iya kira mutum mutukar ya san yana da iko, malam ka je kai aure, kai da ba za ka aure ba, za ka zauna ka girma kaza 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 da sauran. Ina fata an gane. Mu duba mu gani a irin yanayin da muke, duk abin da ya jefa mu cikin wannan tashin hankali, wallahi da shi ne. Za ga manyan ka je makarantu, za ga yara, iyaye, wata da ta aure da ta haihuwa biyar, amma har yanzu tana nan budurwa ce, tana kaza, tana waye da sauransu. Wani saurayin da ya aure da yanzu ‘ya'yansa 10, amma har yanzu yana nan shi saurayi ne, shi kaza kaza ne da sauransu, yana ta yawo a cikin su. Kaga ba za a zauna lafiya ba, ba za a zauna lafiya ba. Dole gariza za ta motsa masa, dattin mani ya tare masa kaza, haka zai ta fama, ya ta zullo, yana shiga daga can zuwa can, daga can zuwa, fitintunu su ta faru. Dole ba za a samu waraka ba sai an dawo kan wannan tafarkin da muke. Shi yasa kakanninmu na baya suka zauna lafiya. To da yarinya ba ta fahimtar kanta sai a gidan miji. Ango ba baya fahimtar waye shi sai da amaryarsa a gado. Tun ana ɗaura auren yana guduwa da asuba, yana ganin shi ba matarsa bace, shi ba ruwansa da ita, tana magana yana ina ruwana da ke kaza, har yanzu ma ya fara tunanin cewa yanzu ba ya kamata ya saurare ta, ya kamata yanzu a yi kaza. Shi yasa suka zauna lafiya. To amma mu ba yau duk yarinyar da za a yi wa aure, galiban tana ganin cewa ma ita ba ta ma ba abin da za ta gaya mata. Kai wata ma tana ganin baban nata ma ba abin da zai gaya mata, ba abin da zai gaya masa. Tana ganin su suna da, tana da wayewa, tana da kaza, ita ma kuma ta san komai, ta san kaza, har mijin ma bai wasa ba sai ga tana raina ma hankali sosai, tana ganin cewa shi ba waye ba ne, musamman a ce ta ɗan yi boko, kai kuma ta zo ta ga ba abu, ka riƙe biro hannunka yana karkarwa da kaza da sauransu, sai ga ta fara saka ka a wani layi na daban na cewa kai shi fa gashi ga irinsa kaza da sauransu. Allah ya kiyaye. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya ware ya ce shi yanzu ba zai aure ba. Sai annabi ya ce tazawwata, haka ne ko tazawwaju wadudan waluda, ku auri mata wanda kuke so, ma'ana masu kyau kuma masu haihuwa. Fa inni muqasirun bikum al-anbiya, ya ce saboda ni zan yi alfahari da yawan ku a ranar tashin alkiyama, yawmal qiyama, a ranar tashin alkiyama. Ya tabbata cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin alkiyama sai ga wani annabi ya taho da mutum ɗaya, wani ya taho da mutum biyu, wani ma ya taho babu kowa a bayansa, ba wanda ya ba da gaskiya da shi. Misalin ka ɗauka irin sa annabi Nuhu da yake cewa lam yazidhum du'a'i illa firara, ya ce da'awar ta ma kafirci ta ƙara musu da taurin kai, maimakon su dama su karɓa. Ina fata an gane, kafirci da taurin kai ta daɗa musu. Daidai da yadda yake ƙoƙarin ƙara kiransu, daidai da yadda suke ƙara fito da wani usulubin kafircin kala kala. Allah ya kiyaye. Haka haka yake. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai in ga wata rindina mara adadi ta taho, sai in tambaya waɗannan fa, a ce ai al'ummar ka sallallahu alaihi wasallam. Za a samu da yawa daga cikin annabawa, ba annabi wanda al'ummarsa za su kai yawan al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi imani. Ina fata an gane karatu. To annabi ya ce ku auri matan da kuke so, ko mata masu kyau masu haihuwa. Gaba ce guda biyu. Ta yaya za a iya gane cewa wannan matar tana haihuwa tunda baka aure ta ka tare a gidanta ba da sauransu? Sai malamai suke cewa, ana malamai suna maganan cewa al'irku da sas, kowace mace, ma'ana ita haihuwa da abubuwa na ɗabi'a yawancin su gado ne, wirasa ne. Shi yasa aka ce ma da a ce mace za ta zo ta al'ada ta rikice mata, ta rasa, bata san kwanakinta ba, bata san kaza ba, aka ce kawai ta je ta tuntuɓi ‘yan uwanta mata, kwana nawa suke al'ada. In suka faɗa mata, ita ma ta yi amfani da wannan kwana, irin yadda za su yi ita ma haka za su. Kaɗan ake samu a dangi wani ya ɗan fita, ‘yan kaɗan ake samu, ana iya samu. Za a ga yara biyar na mata a dangi, amma sai ga ta tsakiya ce ta riga fara al'ada, duk ragowar ba su fara ba, saboda Allah ta fi su garin jiki ko ta fi su kaza ko makamancin haka. Amma majority za a ga su iri ɗaya haka suke tafiya. Haka yake ga maza, haka yake ga mata. Idan yaranka suna balaga shekara 15 biyar, majority za a ga duk wanda ya zo wannan shekarun ya balaga. In Sai 18 za a ga duk wanda ya zo wannan age ɗin bai balaga ba, sai ya kai wannan matakin da yaran ka suke balaga. Ina fata an gane. Saboda haka in ya zama mace, iyaye, mahaifiyarta da 'yan uwanta mata aka ga sun yi aure suna haihuwa, to ita ma ana sa ran za ta yi aure ta haihu. Amma aka ga mahaifiyarta da 'yan uwanta mata sun yi aure ba su haihuwa, ita ma ana sa ran ba za ta haihu. Da yawa za a gani, sai ga mace ta yi haihuwa 10, sai ga ta aurar da ya, ita ma ta yi haihuwa 10. Ina fata an gane. Al'irku da sa jijiya tana yin naso ne. Saboda haka ta nan mutum yake gane. Saboda haka idan za ka tafi neman aure, kana son 'ya'ya, ga liket ɗin da aka baka. Ka hanga, ka hanga, ka ga gidansu da yara da samari da kaza, to kai ma kana sa ran insha Allah za ka samu 'ya'ya. Ka hanga ka ga babu kuma, to sai kai kai ta addu'a da istighfari. In kai aure cewa kai ma Ubangiji subhanahu wataala ya baka haihuwa. Ana iya samun zakka, wani ya fita gidansu ba su haihuwa kuma ta haihu, akan iya samu. Ina fata an gane. To shi ya za mu gane kyau? Mene kyau? Na mene kyau? Ai yanzu a dunkule muke tambayar ka, me kyau? Zuciya, kyan hali. Ga Alhaji da Malam da Sani sun ce kyau shine kyan. Ina fata an gane. Kyau shine kyan. Na ka ce kyan hali kuma ana nufin mutum da yake mutazil ko yana bin shari'a, yana bin daidai, yana bin kaza da sauransu. To ba wannan kyan ba. Menene kyan da idan mace tana da shi kowa zai aure ta? Bari ku ji abin da malamai suka ce. Kyau ba shi da ta'arifi, ba shi da definition. Ba za ka taɓa yin ka ce kyau shine kaza kaza ka babu wannan a duniya shi. Ina fata an gane. Shi yasa Larabawa suka ce alhubbu a'ma. Shi so makaho ne. Matar da wani zai ce in ba ita ba sai rijiya, to wani kuma zai ce wallahi in aka ban ni da ita a duniya ba zan haƙura da aure. Ina fata an gane. Amma ita ce wacce wani zai je ƙofar gidansu ya ta kuka yana wayo wance wayo wance haka da sauransu, shi yana ga in bai aure ta ba. Kai idan ka kalle shi ba sai ga kamar kai ban da shi ni ya gani ba a cikin ta yake so zai aure ta kaza kaza. To haka haka kyau yake, shi bai da ta'arifi. Kawai abun da ya maka a zuciyarka abun ka shine kyau. Baka isa ka ba da wani quality da za ka ce duk matar da ta cika kaza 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 dole kowa ya aure ta ba, baka isa ba. Wallahi za ta gama cika waɗannan abubuwan, amma kai kana ganin ita ce, wani yana ganin zai ce wallahi ba ta yi ba, wani yana ganin ma zai ce ni kafar ta bata yi ba, ni kaza kaza bai yi ba, ni kaza kaza haka da sauransu. Amma kai ka gamsu da ita, ka gamsu da cewa wannan matar ka gamsu da ka aure ta. Idan mutum ya fahimci wannan zai samu sauƙin zaman aure sosan gaske. Saboda me? Ba masu hikima suke cewa ba mummuna a cikin mata, kai har a cikin maza ma babu mummuna. Ba wani abu ne yake sa mutum ya so wani ba, a zauna lafiya, a karkata zuwa ga juna, sai wannan kyan halin da muka faɗa. Ba mujarradin kyan fuska ba ne. Idan mujarradin kyan fuska ne, idan mujarradin wannan ƙa'idodin da kake ta faɗa a cikin zuciyarka ne, kai dole sai mace ta cika za ka aure ta, su ne zaman lafiya, to ashe zaman auren za ku yi shi na ɗan lokaci ne. Daga ranar da abubuwan suka dishashe za a koma fim, za a koma rigima. Kaga ashe ba shi ne zaman lafiya ba kenan. Wannan ina so samari da yawa su sanya shi a cikin zuciyarsu. Mutum zai tashi aure zai ce sai doguwa, fara, mai dogon hanci, mai yawan gashi, mai dogayen 'yan yatsu, mai farin ido, zai cika takarda da wasu ƙa'idoji da shurut, wai wannan abunsa su ne zaman lafiya. Wallahi ba su ne zaman lafiya ba. Sai ka zo ka ɗauko dogon hancin da dogon idon da dogon kaza da sauransu, tana yin haihuwa uku huɗu kaza, sai ga duk ta rakwankwace, duk ta sakarkace, ta zama wata iri, duk abubuwan da kake nema duk sun fara yin nasu da sauransu. To kaga daga lokacin in kai hankun ka dogon hanci da dogon ido, duk sai ka fara wulaƙanta matarka, sai ga an fara samun matsala, sai ga an fara kaza da sauransu. Amma idan ka ɗauka kyan hali shine yake sa a zauna lafiya, sannan kuma ta zama mai tsafta ba ƙazama ba, to za ka daɗe kana zama lafiya da matarka. Duk inda ta yi wanka, ta yi kaza, ta yi waye, za a ga wallahi ta burge ka kuma ta yi maka. Amma in dai waɗancan abubuwan kake harara, wallahi da ka rasa guda ɗaya yanzu za ka ji kana nema ka ajiye ta a gefe, kana nema ka yi kaza da sauransu. Bari in ba mu misali.
Kowa nan ba zai rasa amininsa wanda wannan aminin nasa haka suke ba. Ina fata an gane. Dole idan ka duba za ka ga da kyakkyawan mu'amala ne wannan aminin naka ya riƙe ka har amana ta kare zuwa. Ko da ya fi kowa kuɗi a duniya, ko da ya fi kowa kyau a duniya, ko da ya fi kowa kyauta a duniya, in bai da kyakkyawan mu'amala ba za ka iya ci gaba da zama. Saboda haka tushe na zaman lafiya a gidan aure shine kyakkyawan mu'amala. Ya zama miji ya iya mu'amala, mace ta iya mu'amala, wallahi abin za a daɗe ba a samu matsala a gidan. Amma mutukar aka rasa mu'amala, aka rasa wannan, to shi kenan fa gida ya rushe. Shi kuma babban matsalar gidan aure, duk inda gida ya rushe to fa ya rusa kowa. Uban ya rushe, uwar ta rushe, 'ya'yan ma sun rushe. Don alal aƙalli yaro in ya tashi zai riƙa jin matsala tana faruwa, tun ana yi bai gane ba har zai fara gane cewa yanzu fa rigima ce, yanzu fa ba sa jituwa, yanzu kaza. In aka gamu da mace ma mara hankali ko kuma uba mai saukin hankali, sai ma ya riƙa kiran ɗan yana gaya masa, uwar taka ai ba ta da amfani, kaza ta yi min, kaza ta yi min. Kaga an saka shi a rigimar da ba tasa ba ce. Yanzu kai idan kuka yi rigima da ita, duk yadda za ku, za ka iya kaza, za ka iya faɗan duk kaza, amma shi daga zaran ya faɗa mata wata kalma mara kyau ko wani mummunan abu, shi kuma yanzu ya shiga tsaka mai wuya domin ya wulaƙanta babarsa, ya faɗa wa babarsa magana mara kyau. Haka idan uwa ce ta kira wuta take gaya masa babansa ba shi da adalci, ba shi da kaza, ba shi da kaza, ita tsakaninsa da shi komai na iya faruwa. Amma idan ɗan ya faɗi magana mara kyau ga mahaifinsa, kuke jin wannan ba zai kwashe masa albarka a rayuwa ba? Sai ga gidan ya rushe, sai ga an samu matsala, a rasa hanyar da za a bi kuma a gyara. Dole sai an koma wancan hanya. Ina fata an gane. Dole sai an koma wancan hanya. An gane karatu? Saboda haka in mutum zai yi aure, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ka yi aure ka yi istikara. Shikenan. La khaba man istakara. Duk wanda yake istikara wallahi ba zai taɓe ba. Babbar matsalar da muke ciki shine mutum yana istikara amma shi fa yana jin baya so istikara ta canja masa wanci. Kai na ji ma wasu muna sakandare, wasu 'yan cikin gari, wasu in suka zo istikara sai su ce, ya Ubangiji, in dai da alkhairi Allah ka ba mu, in ba alkhairi kuma Allah ka cire sharrin ka ba mu. Ina fatan kun gane, kun ga takura Allah yake shi a lalle dole sai an bashi wanci. Wai ba alkhairi, wai a cire sharrin a bashi ita. Ita dai shi dai dole ita yake so. Ina fata an gane. Saboda haka zaman ka lafiya idan kai istikara ka ba wa Allah zaɓi. Abinda mutum zai sa a ransa ya samu nutsuwa. Hausawa muna da wasu maganganu masu kyau masu daɗi. Aka ce matar mutum kabarinsa. Kamar yadda ba za a binne ka a ramin wane ba, haka ba za ka auri matar wane ba. Duk matar da Allah ya kaddarta matar ka ce, wallahi matar ka ce, sai ka aure ta. Wani Allah ya bashi rabon arziki, wani kuma a bashi rabon wahala. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake. Wani zai aure ta tun daga ranar farko har a rabu babu zaman lafiya. Kullum fargabarsa da tashin hankalinsa ya taho gida. Wani kuma ya yi auren ba shi da inda ya fi masa gida, jin daɗi da kwanciyar hankali da kowa akwai inda Allah ya tsara masa. Shi wancan da aka ba shi jarabta shi ake. Kai ma da ka samu matsalar jarabta ka aka yi, za ka yaƙi abu, za ka tashi ka gyara a matsayinka na shugaba don a kawo gyara, a samu ci gaba, a samu kaza da sauransu. Ina fata an gane karatu. Saboda haka yana da kyau ga matashi idan za ka yi aure ka tattauna da masu aure. Wallahi don ni na tattauna da matasa da yawa, akwai wanda na faɗa masa na ce, ka san yadda muke samun matsala? Na ce kai idan ka tashi aure, mara aure kake shawara da shi, sai ya faɗa maka abin da yake cikin kansa. Da an fara rimi-rimi kuma sai ga an huta, sai ga an samu matsala. Amma in ka samu wanda yake ya yi aure, ya yi mu'amala da mata, ya san halinsu, ya san kaza, zai saita ka akan abubuwa da yawa, wanda wani abu ma da yake faɗa maka sai da ya fito daga cikin matsalar daga gidansa, sannan ya zo yake faɗa maka hanyar da za ka kare kanka, hanyar da ba za ka faɗa wannan matsalar ba. Ina fata an gane. Saboda wani yaro mun tattauna da wani yana neman aure, yana kaza, kamar a cinye juna, kamar kaɗan sai ga wani ya shigo, sai ta canja ta ajiye shi a gefe. Ta koma kaza kaza, yana lallaba ta, yana yi ba za ki kaza ba, tana ita ina yanzu ai da ne ba yanzu ba ne, kaza kaza da sauransu. Nace to babban matsalar ka shine da abokin ka mara aure ka tattauna. Sai ka je ka bi hanyar da dama akan iya samun matsala, sai kuma ka samu matsala. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gyara da kuma ba mu ikon kamantawa. Hadisi na gaba. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تنكح لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. متفق عليه مع بقية السبع. To, wannan hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana yake cewa tunkahul mar'a, kuna son ku auri mata ko kuna auren mata bi arba'i, saboda abubuwa guda huɗu. Kowa yana son ya auri mace wacce take da abubuwa guda huɗu ko ta haɗa ɗaya a ciki. Abu na farko, limaliha, dukiyarta, auren jari ko? Yawwa, ai tana da gida, tana da mota, tana da kaza, kai yanzu ba ma ruwanka. Saboda haka yanzu da ka aure ta a sama ce ka babu ruwanka, komai normal kaza da sauransu. A wata mata ce me ta ɗau nauyin sadaki in dai zai aure ta, in dai kaza, in dai kaza. Kowa yana son irin wannan, ya ga yayi ainihin auren jari. Ko kuma a yar gwamna ce, yar shugaban ƙasa ce, yar kaza ce, yanzu da ya aure ta talauci ya yanke, an ba shi kuɗi, an ba shi kaza, an ba shi waye da sauran. Allah ya kiyaye. Na gaba, wali hasabiha, saboda dangin, ai yar gidan suwa ce, tun da yar gidan suwa da ce ni kuma zan aure ta, saboda matsayin iyayenta ko dukiyarsu ko mulkinsu ko wani dai matsayi da suke da shi a al'umma, saboda haka zai aure ta saboda wannan matsayin na gidansu. Ina fata an gane. Da yawa shi ne zaka ji mutum ana yi yar manyan mutane da ke ba na son yar ƙananun mutane, ma'ana manya masu kima, masu daraja, ba wai manyan jiki ba, manyan shekaru ba, manya na kima da daraja. Ko wasu masu shekaru amma kuma ba kima ba daraja, ba su ake nufi, masu kima masu daraja. Ina fata an gane. Na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal jamaliha, yarinya ce one in town. Ina fata an gane. Shi da haka wannan shi ne ya makale mata, ya takura cewa ita kadai ɗin nan ita yake so ya aure, ita yake so ya kai gida, ya rinka rufe gyale yana dora ta a gaban mota. Yadda ya je gurin mutane sai ya faka saboda a hango da wa yake, wace matarsa kaza da sauransu. Ina fata an gane. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Na gaba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wali diniha, ana auren mace saboda ne saboda addinin ta. Ai malama ce, tana da ilimi, ta iya karatu, ta iya kaza. Sai mutum ya ji cewa kai, bari in ɗebi wannan karatu in kawo shi gidana, alal aƙalli na san ƴaƴana ba za su taso suna jahilai ba. Kamar yadda na ji wata baiwa Allah ta ba da cigiya tana neman mijin aure, amma ita jarabawa ta guda ɗaya ce, duk wanda ya ci to da shi za a ɗaura. Me jarabawa ta? Ce za ta ɗauko littafin Muwaɗɗa Malik. In aka ɗauki littafin Muwaɗɗa a haka kawai sai a cika shi ya buɗe. In ya buɗe, duk shafin da ya buɗe ka ɗauki hadisi ɗaya ka fassara ka yi sharhi. In dai kai wannan to kai ne mijin da za ta aura. Shi ne mijin da za ta aura. Ban sani ba ko tana da su a nan. Littafin Muwaɗɗa shi take so, za a buɗa duk hadisin da ya buɗa, ka ɗauki guda ɗaya ka karanta ka yi bayani. Ka karanta ka yi bayani, shi kenan ta samu miji. Allah ya samu dace. To, waɗannan su ne abubuwa guda huɗu waɗanda muke auren mata saboda su, haka ne? To ga zaɓin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake son tsira, yake son nasara, sai ya ji wannan zaɓin kuma sai ya amfani da abin da Annabi ya faɗa. Annabi ya ce fasfar bi zati din, na zaɓa maka ma'abociyar addini, taribat yadaka, sai Allah ya albarkaci hannunka. Ina fata an gane. Wasu na cewa addu'a ce, wasu kuma na faɗan akasin haka. Muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito tare da ragowar mutum bakwai. Kun ga, ku kalli hadisin nan da kyau. Da aka ce fasfar bi zati din, na zaɓa maka ma'abociyar addini. Ina fata an gane. Abin da ake nufi a nan, in aka ce wane ma'abocin addini ne, ma'ana yana aiki da abin da ya karanta. Ba ci aka ce na zaɓa maka malama ba, mai aiki da abin da ta karanta. Ba sharaɗi ba ne sai ta fi kowa ilimi, ba sharaɗi ba ne sai ta fi kowa karatu. A sharaɗi guda ɗaya ya zama duk abin da ta karanta tana aiki da shi. Saboda kun san ba waɗanda suka fi ƙaramcin aiki da ilimi sama da mata. Shi yasa za ku ga da yawa Da wahala ka ga mutum ya auri mace mai ilimi ba su da wahala, saboda shi ilimin ne zai sai ya rinka ganin kina ba da mamaki kaza kan to ta gidan kuɗi nasu, wanda kuma ita mace ba haka ba ne. Komai ilimin ta sai ta samu wanda zai takura mata ta yi aiki da wannan ilimin. In ba ta samu ba kuma wallahi za ta yi aiki da saɓanin abin da ta karanta. Ina fata gane, in a bakin ƙauren Ka'aba kuka haɗu da ita ɗalibar ilimi, wallahi abin in dai baka tsaya ka sa mata ido ka takura mata ba, wallahi sanda za ta kauce ma bata sani ba. Ba kuna zaune ba za ku ga yara kana da su ɗalibai a aji, kuna karatu, ana ta hadda, ana ta kaza, kaɗan sai dai kaga sun ware sun je sun sa gyale, sun yi DJ, sun yi rawa, sun yi kaza kaza, duk ba yana faruwa ba. Kai a sai ka ce to ina karatun naku, ina ilimin naku, ina kaza kaza da sauransu. Haka su dole sai da wanda zai takura musu ya ce sai sun yi daidai, ya tsayar da su akan daidai. To kaga duk matar da a gidansu ta koyi aiki da abin da ta karanta, in ta zo gida za ta samu sauƙin aiki sosan gaske. Sannan kai ma a karan kanka za ta ƙarfafe ka, domin abin da ta karanta tana aiki da shi. Lokacin da kai sakaci da aiki da wata aya ko wani hadisi, za ta dabba haka, za ta nusantar da kai. Lokacin sallah ya tashi kai sallah, kaza kaza tashi kaza, haka haka da sauran. Ina fata an gane karatu. Saboda haka kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zaɓar mana wacce take ma'abociyar addini, wacce za ta karanta ta yi aiki da abin da ta karanta. Wanda kuma shine abin da ba mata ba ma har maza ma abin da ya mana wahala kenan yau. Ana karatu, ana ilimi, ana komai, amma aiki da karatu shine aka samu ƙarancin masu aiki da karatu. Ka shiga islamiyya za ga yara sun haddace Qur'ani, sun iya umda, an iya kaza, an iya kaza, amma da an zo majali na aiki kuma sai ka nemi ilimin ka rasa. Ko ba haka ba ne? Ya sai ya yi karatu, ya yi ilimi, ya yi kaza, amma da an fara mu'amala an fito majali na aiki sai ga an nemi karatu an rasa, an nemi ilimin an rasa. Haka cutar da take damun a yau. Kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san za mu fada wannan cutar, sai ya ce to lalle na hore ka da ma'abociyar addini. Wannan ita ce za ta sa Allah ya albarkaci hannunta, saboda duk abin da za ta yi za ta kiyaye dokokin Allah, za ta kiyaye ƙa'ida na shari'a. A duk lokacin da mutum ya kiyaye dokokin Allah, ya kiyaye ƙa'ida na shari'a, Allah zai albarka a rayuwarsa da gidansa da duk wanda zai zo zai zo bayansa. Ba mu da tarihin Ummu Sulaim ko? Ita ce wacce ɗanta ya mutu a gida, yaronta, mijinta yana azumin nafila, ga ɗansa ba shi da lafiya, sai ɗan ya mutu. Lokacin da yaron ya mutu ta ɗauke shi ta yi masa wankan gawa, ta sa a likkafani, ta komai, ta je ta ajiye ta rufe. Sai ta ja kunnen mutan gida ta ce kar wanda ya sanar da mijina rasuwar ɗana, ni ne zan sanar da shi rasuwar wannan yaron. Me hikimarta? Saboda tana ga mijin yana mugun son yaro, gashi yana azumin nafila, yana dawowa idan ya ji mutuwar nan ko buɗe baki ba zai ba, haka zai zauna cikin alhini cikin kaza. Wannan tausayawar da take wa mijinta shi ya sa cire mata raɗaɗin mutuwar ɗanta, ku kula ba. Shi ya cire mata raɗaɗin mutuwar ɗanta. Mijin nan yana dawowa haka ta zo ta zauna da kalamu masu daɗi da lallaɓawa da kaza har ta ajiye masa abinci ya ci. An ce matan Madina suna lallaɓa mazajensu fiye da yadda uwa take lallaɓa jaririn ɗanta. Sun iya zaman aure ba ɗan kaɗan ba. Kana zaune za ga mace ta zo tana kawo maka ruwa, ana share maka gumi, ana ɗan ci abincin ma ɗan daɗa ci kamar yadda uwa take lallaɓa ɗanta, haka mace take mijinta. Ɗan ƙara mana, amma ai baka ci da yawa ba, ni ba zan ji daɗi ba in baka ci ba, gashi na yi abinci. Haka sai da ta lallaɓa shi ya ci abincin nan ya ƙoshi ya sha ruwa. Kai bitali ma aka ce sai da ta san yadda ta ja hankalinsa sai da ya sadu da ita a daren. Yana tashi da safe an gama sai maganar ya za a kuma isar da maganar rasuwar yaro. Sai ta zo ta same shi take cewa yanzu idan mutanen gidan nan maƙotanmu suna da wani abu sai muka je muka aro shi, sai suka zo za su karɓa, shin za mu ba su wannan abu? Sai mijin ya ce za mu ba su mana. Ta ce amma idan muna son abu kuma muna mugun son sa fa. Ta ce to Allah za mu ba su mana tunda ba namu ba ne. Ta ce to ɗan nan da Allah ya ba mu ya karɓa abinsa. Ku duba ku ga ma yadda ake lallaɓa mazaje. Ya kamata mata suna jin irin wannan. Amma ba irin yanzu idan wata ce za a ce ai gashi kuma ɗan ya mutu mijinki yana azumi, kan ce to ya mutu in ya dawo shi ma. Dan mutuwar ɗana zan ci wani ya mutu in ya dawo, in ya dawo ina zuwa a gaya masa ya mutu kuma kaza. Wani Allah ma yana zuwa za ta fara dama na gaya maka an kawo katin rasuwa.
Magani ba an yi kaza ba kai kaza ba, gashi nan ka kashe shi ka huta, ka kashe shi ka huta, na huta. Haka haka za ta yi masa. Ta yaya za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba. Allah ya kiyaye. A daidai lokacin tana gaya masa, ya ce yanzu yaron ya mutu kika bar da har na ci abinci, har na sami da ke, har kaza. Ta ce ba zan yanke hukunci ba sai na je na kai kara gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk irin yanda yake son yaron yake kaza, wannan maganganun su rage masa raɗaɗin mutuwa. Yana zuwa sai ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaji kaji abin da mata ta yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah ya yi albarka a wannan daren naku. Malamai suke cewa a wannan daren sai da ta samu ciki da wani yaron namiji. Wannan yaron sai da Allah ya raya shi, sai da ya haifi yara guda tara, kowa ya haddace Qur'ani. Kaga dalilin ladabin dare ɗaya ko rana ɗaya shi ya haifar musu da wancan. Ɗanka guda ɗaya idan ya haddace Qur'ani ka gama a kiyama, in dai kana bin Allah ka riga ka gama a ranar tashi. Su sai da aka ba su tara, kowa hafi mahaddacin Qur'ani. Kaga wannan ma'abociyar addini, inda ba ta da addini ba za ta iya yi ba, inda ba Allah a gaba da ita ba za ta iya yin wannan ba. Ina fata an gane. Saboda haka duk yadda za ka je ka dawo, wallahi azim babu kyan da yafi kyan addini kyau. Wallahi azim duk wani kyau muni ne inda ya gamu da munanawa. Don duk kyan mutum wallahi da ya munana maka za ga ya fi kowa muni a duniya, za ga ya fi kowa baki a duniya. Amma in dai da addini da kyautatawa da kaza, wallahi za ga komai hancinsa kamar kuturwar doya, amma kai gani kake ya fi maka kowa, ya fi maka kaza, haka haka da sauransu. Saboda wannan kyakkyawan mu'amala, wannan kaza kaza din da waye da sauransu. Ina fata an gane. Dole mutum ya sa wannan a ransa in dai kana so ka samu hanyar tsira. Amma irin inda rudududu da ake ɗiba a kan hanya, kawai ganin yarinya ta iya fari, ta iya juya ido, ta iya kaza, wallahi ka je ka ɗebo ta, ta zo kai ma ta juya ka a gida. Sosan gaske dama kyalle kyalli ne, dama kaza ne ya ɗebe ka, ka zo kuma yanzu sai ga mutum yana ta fama tun daga an yi isha ya shiga gida ya kulle gida, sai ga ya fara neman majalisa, ya fara neman kaza kaza da sauransu, yana zazzabewa, gidan ba daɗi saboda an samu matsala. Ai Allah ya kiyaye. Hadisi na gaba ƙara guda ɗaya ko shine na ƙarshe. Wa anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala idza rafa'a insanan haka ne qala wannan me aka rubuta nan? Kana ne abu kana idza rafa'a insanan, ya dan goge ne. Kana idza rafa'a insanan idza tazawwaja qala barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma bil khair. Rawahu Ahmad wal arba'a wa sahahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Yace daga gare shi har yau Abu Huraira ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qala idza rafa'a insana, idan annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum idza tazawwaja, lokacin da ya aure, qala yana cewa da shi barakallahu laka, Allah ya maka albarka, wa baraka alaika, Allah ya albarka a gare ka, wa jama'a bainakuma bil khair, Allah ya haɗa tsakaninka da iyalinka a cikin alkhairi. Imam Ahmad ya rawaito, Tirmidhi ya ce hadisi ne sahih, Ibn Khuzaima wa Ibn Hibban suka ce hadisi ne sahih. Malamai, wasu daga cikin malamai sun tattauna akan wannan hadisi. Wasu suna ganin za a iya yin wannan addu'ar a ranar ɗaurin aure, ina fata an gane, da kuma ranar walima. Amma wasu suna ganin cewa mafi kyan lokacin yin wannan addu'ar shine bayan tariya, sai amarya ta tare a gida sannan ake yin wannan addu'a. Wannan shine ra'ayin wasu daga cikin malamai. Ina fata an gane karatu. Ma'ana ya zama an tare da amaryar sannan aka yi addu'a. Shi yasa wasu suka ce ma ake sanya walima bayan tariya. Asali abin da yake a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba daga ɗaura aure zaka ce ka zo a taho walima ba, a sai ka tare, ka shiga gida da matarka, an yi mu'amala, an yi kaza, sai ka fito ka ce da mutane to a zo a yi walima. Ana faɗa maka wannan addu'ar sai ya zama tana haɗuwa tattare da ku, sai ya zama Allah ya sa albarka a gidan, ya sa albarka a auren, haɗuwar da za ku da matarka Allah subhanahu wataala yana sa albarka a ciki. Ina fata an gane. Allah subhanahu wataala ya sa.